Batu na 'yan uwanmu Hausawa mafarauta da aka kashe a jihar Edo State, muna nan fa muna bibiyar hakkinsu, kuma ba za mu daina ba har sai lokacin da mahukunta suka ɗauki mataki na ladabtar da waɗanda suka yi wannan ta'addanci, kuma a nuna duniya irin hukuncin da aka yi musu, domin ya zamo aya ga 'yan gaba da kuma waɗanda suke sha'awar su sake yin irin wannan ta'addancin. Ƙasa dai ƙasar mu ce Najeriya, yanki ne da aka samu bambanci, to bai kamata a ce ana ta'addanci ko ana faɗan ɓangaranci ko faɗan addini ko faɗan ƙabilanci ba. Wannan ba daidai ba ne. Insha Allahu, iya ƙoƙarin mu ta wannan hanya da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu iko, ya bamu dama, za mu ta tunatar da hukuma, za mu ta tunatar da gwamnatin tarayya, za mu ta tunatar da gwamnatin jihar Edo State, a yi ƙoƙari lallai lallai a ga an karɓo wa 'yan uwanmu hakkinsu, waɗanda aka kashe a bi jininsu, a biya diyyar rayukan da aka kashe. Ba za mu yi shiru ba har sai lokacin da aka ɗauki wannan mataki. In Allah ya mun daina sakarci mu 'yan arewa, insha Allah mun daina shiru a shashantar da mu. Wannan batu da aka zo da shi, musamman mutanenmu ne na jihar Kano. A jihar Kano jiya an zo ana cewa wai ana gayyatar sarkin Kano, ana so a ɗauke hankalinmu daga kisan da aka yi wa mutanenmu a jihar Edo State. To hankalinmu yana nan, kuma hankalinmu bai ɗauke ba, kuma ba zai gushe ba insha Allah. Saboda haka muna kira da gwamnatin tarayya da dukkan mahukunta da suke da ruwa da tsaki, suke da iko, lallai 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 muna jiran mu ga hukuncin da aka yi wa 'yan ta'addan da suka yi wa mutanenmu ta'addanci a Edo State. Allah ya ba da ikon.